Adadin mutanen da suka mutu sakamakon ƙazamin harin da 'yan ta'adda suka kai garin Bani Bangu da ke jamhuriyar Nijar ya zarce 60, cikinsu har da magajin gari Umar Bobo, abin da ya sa gwamnatin ƙasar ta kafa dokar zaman makoki na kwanaki 2. Rakiya Arimi na ɗauke da ƙarin bayani.
'Yan bangan Bani Bangu 60 da magajin garin Umaru Bobo suka rasa rayukansu a kwantan ɓaunar 'yan ta'adda na ranar 2 ga watan Nuwamba na shekarar 2021 tsakanin ƙauyen Dinara da Adabdab. Mutane tara babu labarin su, 15 suka tsira, cewar wata majiyar garin. A yau 4 ga watan Nuwamba na shekarar 2021 ne aka yi zana'izar su. Har ila yau babu wani ƙarin bayani da ya hito daga hukumomin ƙasa. Mu tunatar da ku cewa a ranar 2 ga watan Nuwamba na shekarar 2021 ne magajin garin Bani Bangu, jihar Tilaberi, tare da gungun 'yan bangan garin da ke kumshe da mutane 84 suka faɗa kwanton ɓaunar 'yan ta'addan, wannan kuma wajen neman wata maɓoyuwar 'yan ta'adda da suka ji labari. Tun daga farkon wannan shekarar masu iƙirarin jihadi suke ta kai hari da al'ummar Bani Bangu da kewaye. Jihar Tilaberi dai tana kan iyakokin ƙasashe uku, Nijar, Burkina Faso da Mali. Tun a shekarar 2017 take fuskantar tashe-tashen hankula da dama daga ƙungiyoyin masu makamai.